Masu saurare, Jabir Mustapha Sambo ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A shirin za ku ji cewa ana zaman ɗarɗar a Ukraine bayan da bayanan sirri suka nuna cewa Rasha za ta kai munanan hare-hare a kwanaki masu zuwa. A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan yadda cutar ƙyandar biri ke daɗa bazuwa a sassan ƙasar.
Wato abu ne wanda ke nan da nan za a kama shi idan ka taɓa wanda ke da wannan ciwo ɗin. Mutum yana iya kama shi ba kafin wato ƙurajen su fito, ya kasance ya yi mu'amala da mutane da yawa.
A fagen wasanni, Manchester United ta ɗebe takaicin kashin da ta sha a baya hannun Liverpool bayan da ta doke ta a Old Trafford.
Manchester United sun fito da kishi tun da dama da Liverpool za su sun yarda da cewa kwara kowa ya ci su da Liverpool su ci su.
Tsakiyar mu kwata-kwata ba mu san ma me muke bugawa ba. James Milner ya tsufa, Henderson bai san me yake bugawa ba.
To akwai labaran tattalin arziki, za ku ji yadda farashin shinkafa da gishiri suka koma a Najeriya, amma yanzu ga labaran duniya. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci kotu ta hana hukumar tsaro ta FBI bincikar takardun da ta kwasa gidansa da ke Florida makonni 2 da suka wuce.
They are alleging that this is all to try and scupper
Wakilar BBC ta ce lauyoyin Trump na zargin cewa ba wani abu ba ne ake masa illa bita da kullun siyasa don ganin an kawo masa cikas kafin zaɓen 2024. Mako 2 kenan da FBI ta kutsa gidan Trump da ke Florida don gano cewa ko ya yi awon gaba da takardun da ba mallakar shi ba ne kafin ya bar fadar White House. Ana zargin hukumar leƙen asirin Birtaniya ta MI5 da taimakawa hukumomi a India wurin kama wani mai fafutuka da kuma gallaza masa. An cafke Jagtar Singh shekaru 5 da suka wuce, kuma tun lokacin yake garkame a gidan yari. Ana zargin shi da kitsa kisa da kuma zama mamba a wata ƙungiya ta 'yan ta'adda. BBC ta ga wani rahoto da ya nuna cewa hukumomin MI5 da M16 na Birtaniyar su suka yi masa cinne aka kama shi.
The Foreign Office said it would be inappropriate to comment
Wakilin BBC ya ce sai dai ofishin harkokin wajen Birtaniya ya ce ba daidai ba ne a wannan gabar ya mai da martani kan batun da yake a gaban kotu. Amurka ta yi gargaɗin cewa Rasha na kitsa munanan hare-hare kan gine-gine masu muhimmanci a Ukraine a kwanaki masu zuwa. Tuni dama gwamnati a Kiev ta hana gudanar da tarukan murnar zagayowar 'yancin kai daga Soviet Union waɗanda aka shirya gudanarwa ranar Laraba. Shi ma ofishin jakadancin Amurka da ke Kiev ya umarci 'yan ƙasar mazauna birnin da su fice ba tare da ɓata lokaci ba bisa tsoron hare-haren na Rasha. Haka ma ranar Larabar da ake cika wata 6 da kutsen Rasha cikin Ukraine. Kuna shi waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutum mafi kuɗi a duniya Elon Musk na buƙatar tsohon mamallakin Twitter Jack Dorsey ya ba da shaida a gaban kotu kan dambarwar da ta kunno kai a kamfanin. Mr. Musk na kuce-kucen fasa sayan Twitter bayan da a baya ya aminta zai biya dala biliyan 42 don ya sayi kamfanin. A yanzu lauyan Mr. Musk na son Jack Dorsey ya tabbatar da kotu cewa an yi wa mai gidansa rufa-rufa kan adadin shafukan bogi da ake da su a Twitter ɗin.
The two sides will face off in the Delaware Chancery Court in October.
Wakilar BBC ta ce ɓangarorin biyu za su fuskanci juna cikin watan Oktoba a kotun jihar Delaware, inda za su wato idan har ba su sasanta ba kafin lokacin. Masana kimiyya a Japan sun gano cewa karnuka na kukan farin ciki a duk lokacin da suka ga iyayen gidansu sun dawo gida bayan sun wuni wurin aiki. Binciken wanda aka wallafa a mujallar Current Biology shine irinsa na farko da ya nuna irin wannan ɗabi'a daga wata dabba. Masanan sun ce akwai wani sinadari daga karnukan da ke samar da ƙwallon a duk lokacin da babban farin ciki irin wannan ya same su. Sun kuma ƙara da cewa binciken ya gano musu irin tsananin ƙauna da kuma saurin sabo da karnuka ke da shi ga mutane. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai rahotanni, wasu ƙungiyoyi takwas masu rajin kare muhalli a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce sun fuskanci barazana game da adawar da suka nuna kan wasu rijiyoyin mai da iskar gas da ake so a sayar, lamarin da ya janyo cece-kuce. Ƙungiyoyin waɗanda suka hada da Greenpeace da Rainforest Foundation sun ce wasu da ba a san ko suwa ba ne sun riƙa kiran ma'aikatansu ta waya suna yi musu barazanar kisa da zargin cin amanar ƙasa. Ga fassarar rahoton Richard Hamilton.
Ƙungiyoyin sun ce ma'aikatansu sun riƙa fuskantar barazana a shafukan sada zumunta. Masu rajin kare muhalli sun yi gargaɗin cewa aikin haƙo mai da iskar gas a wani tafki da ke tsakiyar ƙasar na iya haifar da mummunan sakamako ga mutanen yankin da duniya baki ɗaya. Saboda dazuzzukan na da nau'in halittu iri-iri, kuma ƙasan dazuzzukan tana taimakawa wajen riƙe biliyoyin tan na iskar carbon mai gurɓata muhalli.
Mutum sama da 100,000 ne suka sa hannu akan wata takarda domin nuna rashin amincewa da aikin. A watan Yulin da ya gabata ne shugaba Felix Tshisekedi ya ƙaddamar da aikin, yana mai cewa hanyoyin haƙo ma'adinai na zamani da tsauraran matakai za su rage matsalar gurɓata muhalli. Ya kuma ce wannan zai sa al'ummar Congo su amfana, waɗanda galibinsu ke rayuwa a ƙasa da dala 2 a kowace rana, da kuma rage dogaran da ƙasar take yi akan haƙar ma'adinai.
Raliya Zubairu da rahoton Richard Hamilton. To a Najeriya mahukunta na nuna damuwa game da yadda cutar ƙyandar biri ke ƙara yaɗuwa a ƙasar. Hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta tabbatar da cewa yanzu haka cutar ta ɓulla jihohi 26 da kuma Abuja babban birnin ƙasar. Tana gargaɗin cewa da yiwuwar ta ƙara yaɗuwa. Mutum 172 ne aka tabbatar da cewa sun kamu da cutar daga watan Janairu zuwa yanzu, yayin da mutum huɗu suka mutu. Dr. Salihu Ibrahim Kwaifa ƙwararren likita ne a Abuja, ga kuma bayanin da yi wa Ibrahim Isa kan hanyoyin yaɗuwar cutar da kuma yadda mutane za su kare kansu daga gare ta.
To ita wannan cuta takan kama kowa, ko yaro ko babba, ko namiji ko mace, amma an fi ganin ta ga wato mazaje. Fiye da rabin wanda suka kamu da ciwo wato maza ne. Sannan kuma ana samun ta ne idan aka samu wato mu'amala, wato kasance wanda ke da wannan ciwo din ka ji kusa da shi, ka taba shi, ko kuma ya taba wani abu, ko tawul ko kwano ko kofi ko wani abu da na mu'amala, kai kuma ka taba ba tare da ka wanke hannayenka ba, ko kuma a ruwan kurjin ya taɓe su, ƙurajen sun taɓe shi. Wato abu ne wanda ke nan da nan za a kama shi idan ka taɓa wanda ke da wannan ciwo ɗin. Idan ba ka yi la'akari ba, ka je ka samu wato ka ɗauki matakai na tsabtace jiki ba, kamar a wanke hannu, a sa sanitizer da sauransu. Wato abin da ya sanya ake yawan kamo shi, mutum yana iya kama shi ba kafin wato ƙurajen su fito, ya kasance ya yi mu'amala da mutane da yawa ya ba su.
To ta wace hanya ake gane alamomin cewa an kamu ko harbu da wannan cuta ta ƙyandar biri?
Shi wannan ciwo da galibin shi wato bai da alamar komi, ba a jin komi. Wato yawanci kafin ƙurajen za su fito, kafin ƙurajen su fito akan dan samu zazzaɓi, wato masassara, dan wato ciwon jiki haka. Wani lokaci akan dan samu ciwon wato maƙogwaro wurin haɗa yawu, wani lokaci kuma akan dan samu ciwon kai da jiri da sauransu. To amma yawancin mutane za su kamu da ciwon nan har su warke ma, ko ƙurajen ma ba su yi ba ma, balle ma ya fito a gane. To wani lokaci haka ne kafin ƙurajen su bayyana, to mutum na iya harben wani. Amma an fi samu idan ƙuraje sun bayyana suna fidda ruwa, ka zo ka taɓa mutum ko ya yi mu'amala da wani abin amfani, ko tawul ne ko kwano ne ko wani abu, kai kuma ka zo ka yi mu'amala da shi ba tare da la'akarin cewa an ɗauki matakai da za a kare kai ba. Amma yawancin ciwon ko ka kamu da shi wato baya da wata illa, sai da ƙurajen nan da ƙaiƙayin jiki da sauransu. Kuma ciwon wato ko a mashi komai bai kan warke daga sati 2 zuwa sati 4 ya warke.
Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka na kariya?
To idan mutum ya kamu da wannan ciwo, ya kamata a ce ya killace kanshi, ya daina shiga cikin jama'a, kada ya halbe su. Sannan kuma ana amfani da magunan kashe zafin jiki to saboda ciwon ya kan kawo masassara. Sannan kuma akwai magungunan da ake iya amfani da su wanda suke iya tauye cututtuka na viruses, saboda shi wannan ciwo na monkeypox wato wani virus ne, ƙwayar halitta ƴar ƙarama wadda ake ce ma monkeypox virus, ta so ta yi kama da ciwon agana. To shi wannan ciwo, kamar da ni bayani, babu magani da kamamme, amma akan ba da maganin kashe zafin jiki, raɗaɗin ciwon. Sannan kuma akwai wasu magunguna wanda ke tauye ƙarfin viruses, antivirus agent, ana iya amfani da su.
Dr. Salihu Ibrahim Kwaifa ƙwararren likita a Abuja. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sai batun tsaro. 'Yan Najeriya na ci gaba da tsokaci tun bayan wasu bayanai da ke cewa gwamnatin jihar Zamfara ta karɓi tuban kasurgumin ɗan fashin daji Bello Turji Kacalla saboda ya rungumi sulhu. Tun ranar Lahadi ne mataimakin gwamnan jihar, wato Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya sanar da cewa wato ɗan bindigar ya tuba kuma ya rungumi zaman lafiya bayan ya shafe shekaru yana kisa tare da garkuwa da mutane. Kan wannan lamari na tuntuɓi wani babban mai bincike kan harkokin 'yan tada ƙayar baya a Afirka da ke gidauniyar Tony Blair da ke London, wato Barista Audu Bulama Bukarti.
To a gaskiya wannan sulhu ba abu ba ne da nake ganin zai iya haifar da ɗa mai ido saboda manya-manyan dalilai guda uku.
Na farko, ba wannan bane lokaci na farko da aka yi sulhu da 'yan bindigan Zamfara, ciki har da shi Bello Turji, amma daga baya suka zo suka karya alkawuran da suka yi, kuma ungulu ta koma gidanta na tsamiya bayan ita gwamnati ta ba su kuɗaɗe da waɗansu alfarmomi da da ta yi musu alkawari. Abu na biyu, gwamnati ba ta ɗaukan matakan da masana suka tsara wanda dole sai ka ɗauka idan kana so wato ɗan bindiga ya tuba ya dawo cikin al'umma. Mataki na farko shine sai an karɓe makaman shi gaba ɗaya, abin da ake kira demobilization. Abu na biyu, sai an masa wankin ƙwaƙwalwa. Domin Jabir, waɗannan mutane kisa ya zama musu tamkar sana'a ne.
Me kake nufi da wankin ƙwaƙwalwa?
Ƙwayoyi, wato a zo musu a kawo wani tsari da ake kira rehabilitation, a wanke zuciyarsu su dawo kamar mutane, domin a yanzu ka iya cewa kamar dodanni ne, zuciyar ta yi baki kirin. Saboda haka sai an ɗauko masana waɗanda za su yi aiki da su wajen wato gyara su, wato ƙwayoyin da suka saba sha su daina shan su, sannan wannan wato kisan mutane da rashin imani da suka mayar kamar sana'a, wato a kamar gyara musu ƙwaƙwalwa su dawo ɗan adam kamar ni kamar kai, wanda yake da tausayi, ya san ya kamata, kuma wato ya san daidai, ya san abin da ba daidai ba. Abu na uku kuma, dole sai an ɗau matakai na neman yafiya da kuma wato hukunci domin waɗanda suka cutar a cikin al'umma, waɗanda aka kashe wa 'yan uwa da wanda aka lalata wa dukiya, su samu sauƙi su yafe.
Barista, kila za a iya cewa yanzu matakin farko ne, watakila baka tunanin za a kai wannan gaba da kake magana.
Abin da yasa za ka gane, Malam Jabir, ba za a je matakin gaba da nake magana ba shine gwamnati cewa ta yi fa yanzu shine yake taimaka musu shi Bello Turji wajen yaƙi da sauran 'yan daba. Kenan an bar shi da makaman shi, ba wai kawai an bar shi da makaman shi ba, yanzu an ba shi lasisi ya yi kisa.
Watakila in ba a sulhun ba, barista, me kake ganin ya kamata a ce an yi?
Malam Jabir, abin da gwamnati ta ki tun da farko shi ya kamata a yi. Na sha faɗa cewa mutanen na ba su fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba. Ba su kai gwamnatin Najeriya yawan makamai ba, ba su kai gwamnatin Najeriya yawan sojoji ba, ba su kai gwamnatin Najeriya ƙwarewa ba, kuma a cikin Najeriya suke, kuma ba aljanu ba ne su. Ba a kai musu yaƙi inda suke ne, shi yasa ake wannan. Kuma Malam Jabiru, ko bai juya baya ba ma, wato Turji ba alƙali ba ne, ba ɗan sanda ba ne, ya za a ce shi zai yanke wa wani hukunci ya kashe shi idan ya zarge shi da daba?
Barista, akwai masu ganin gwamnatin Zamfara ba ta da zaɓi ne, shi yasa take ganin kawai ta yi sulhun.
In ma ba ta da zaɓi ne, in ma ba ta da mafita ne, to sulhu da wanda ya karya sulhun baya ba mafita ba ce. In kuma sulhun ake so a yi ko a ba su dama su tuba, sai an ɗau matakan da na faɗa a baya. Kuma maganar da nake maka, gwamnatin jihar Zamfara tana da mafita. Mafita ita ce a matsawa gwamnatin tarayya ta zo ta yi aikinta.
Barista Audu Bulama Bukarti na gidauniyar Tony Blair da ke London. To da haka agogo ke cewa ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Kuna sauraron shirin Hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tun da farko mun kawo muku cewa ana zaman ɗarɗar a Ukraine bayan da bayanan sirri suka nuna cewa Rasha za ta kai munanan hare-hare a kwanaki masu zuwa. To yanzu bari mu leƙa fagen labaran kasuwanci da tattalin arziki tare da Bilkisu Babangida.
A wani rahoton ta na sa ido kan farashin kayayyaki na wannan shekarar da ta fitar a ranar Litinin, Hukumar Kula da Ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya NBS ta ce farashin wasu kayayyakin abinci da ta ware sun ƙaru a cikin watan Yuli. Hukumar ta ce kayayyakin sun haɗa da wake da shinkafar da ake nomawa da sarrafawa a cikin gida da man girki da sauran muhimman kayan abinci. Hakan da ya sa magidanta da dama, musamman masu ƙaramin ƙarfi, shiga wani hali, kamar yadda wani magidanci Khalid Aminu da ke zaune a garin Kaduna, arewacin Najeriya, ya yi min ƙarin bayani.
Mutanen da suke iya cin abinci sau biyu ko sau uku yanzu a gidajensu gaskiya 'yan kalilan ne, dalilin hauhawan farashi na kayayyakin masarufi, kamar shinkafa da ake siyan ta daga 7,000 zuwa 12,000. Ni dai shinkafa da na siya last 33,000 na sebo. In ka zo maganan manja, magi, man gyaɗa, taliya, kai duk wani abu dai da ka sani na abu ne wanda za a sarrafa shi a ci, To ba wanda farashin shi bai ruɓa ba. Hatta gishiri ma da ba farashin shi baya tashi, to wannan karan sai da farashin gishiri ya ƙaru.
Babban bankin ƙasar China ya zabtare yawan kuɗin bayar da rancen mallakar gidaje a yayin da mahukuntan ke gudanar da aikin tallafawa kasuwar hada-hadar gidajen da ta gamu da nakasu. Alƙalaman ƙididdiga na hukuma sun nuna cewa harkokin sayar da gidaje a ƙasar sun ja baya a cikin watanni 11 a jere, mafi girma da aka taɓa samu tun bayan da China ta ƙirƙiri kasuwar hada-hadar gidaje a cikin ƙarshen shekarar 1990. An yi hasashen cewa kuɗin biyan makamashi a Birtaniya zai kai fan 3,582 a kowace shekara a cikin watan Oktoba. Amma kuma shugaban kamfanin makamashi na Octopus, Greg Jackson, ya ce ba zai yi iyalai a Birtaniya su ɗauki nauyin tsadar makamashin da yaƙin Ukraine ya haddasa ba a kansu. Ya kuma kira ga gwamnati da ta ruɓanya tallafinta na kuɗi ko kuma dakatar da biyan yawan kuɗaɗen da kamfanonin ke cazar iyalan kan makamashin.
A gaida Bilkisu Babangida da labaran kasuwanci da tattalin arziki, sai kuma Muhammad Abdu Tudun Wada da labaran wasanni.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku yi cewar Manchester United ta huce takaici akan Liverpool. Ƙungiyar Old Trafford ta gabatar da sabon ɗan wasan ta Casemiro. An tuhumi Thomas Tuchel kan kalaman da akan Anthony Taylor da karkare da damben gargajiya. A jiya Manchester United ta fara cin wasan farko ƙarƙashin coach Erik ten Hag bayan da ta doke Liverpool 2-1 a wasan mako na uku a gasar Premier League. United ta sha kashi a wasa biyu a jere, ita kuwa Liverpool ta canza ita ma biyu a fafata da ta buga a babbar gasar ta mola ta Ingila.
Zakin magoya bayan Arsenal Abdullahi Tubeke makafin Dala. Manchester United sun fito da kishi tun da dama da Liverpool za su sun yarda da cewa kwara kowa ya ci su da Liverpool su ci su, sun nuna mana cewa suna da kishi akan Liverpool. Ba don kuma ba sai dan rauni da Liverpool suka samu na matsalolin 'yan wasa bisa ciwo, sannan kuma gaba ɗaya Liverpool ba sa cikin yanayi da za su iya cin wasa, kuma in Liverpool ba su ba a hankali ba, wannan matsalar da suka shiga za ta yi ta bin su a cikin wannan wasannin. Gaskiya ba za su samu kansu a cikin yadda suke buƙata ba. In ba haka ba kuwa, to lalle su koma su nemi 'yan wasa da za su sa za su siya domin su gyara matsalolinsu. Harkar ta nuna rashin Mane, gaskiya suna cikin babban matsala sosai kuwa.
Sunana Aliyu Dan Sarauniya, magoyin baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To gaskiya mu Liverpool mun shiga cikin wani hali na rashin to consistency a ƙwallon kafa. Duba da gaskiya mu aka duba tsakiyar mu kwata-kwata ba musamman me muke bugawa ba. James Milner ya tsufa, Henderson bai san me yake bugawa ba. Kai kuma coach, yaran da ka siyo me yakon ka ba su dama su buga? Yaron nan Elliot yana ƙoƙari, ka sako ka balwo su buga, ka samu Fabinho kawai ka ce ya tare musu, za a buga ƙwallon kafa. Amma me mun zo mun an saka bal gashi gaba ɗaya Manchester nan sun tare a gida a hutun rabin lokaci, ba sa ma iya fitowa, mun kama su. To amma babu wani chance aka kirkira wanda za a ce na cin ƙwallon kafa ne, saboda midfield din ba sa yi. Salah duk sun raja sun rufe shi. Da a ce a cikin tsakiyar nan tamu akwai wani wanda ya sanya kirkiri cin da za a ci ƙwallon kafa, da mun yi nasara. Duk da dai muna yi uzurin rauni da ya kama mu na Thiago Alcantara, to har yanzu ban makara ba. Kullum ina faɗa, a rabu da Keita, a rabu da Chamberlain, a rabu da Milner, a je a siyo ƙwaya ɗaya kwara ya fi wannan tarkacen yuyuyu ɗin ƙwaya uku, saboda babu wata gudunmuwa da suke ba mu face suna kwance suna aishi albashi, suna fama da injury. Gaskiya Liverpool a yi gyara kafin a rufe transfer, in kuma ba haka ba to tabbas za a yi faɗa mara ido.
Sunana Salihu Mabo Bacira da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham daga nan jihar Kano. To wasa dai United ruwa ta sha, kun samu nasara kun ci 2-1. Amma dai ni na so a ce an raba maki domin dai Liverpool sun fi ku komai.
Sunana Aminu Sofa mai asal. Gaskiyar magana, Manchester United sun burge ni kuma sun cancanci su samu wannan maki. Abu guda uku da ya burge ni a wasan wanda nake ganin shi ya ba Manchester United nasara: daga ɓangaren mai horarwa shi Erik ten Hag, inda ya ajiye Ronaldo ya fara wasa da shi. Wannan ya nuna yana buƙatar a yi wasan da zafi zafi tun daga sama, kuma a dinga wato kokawa ana hanawa a buga masa, kuma an yi hakan a wasan. Sannan abu na biyu da ya bashi nasara shine wato kyakkyawan jagoranci na shi wato Fernandes a tsakiyar fili. A matsayinsa na kaftin ya samu haɗin kan 'yan wasan, musamman wajen ba su umarni su yi su yi, kuma sannan ya ce su bari su bari. Wannan abin ya nuna cewa wato 'yan wasan suna jin daɗin jagorancin shi a Fernandes akan nan Maguire. Sannan kuma a ɓangaren ita Liverpool ɗin, wato shi mai Klopp ya yi gangancin ajiye Fabinho da ya ki fara wasa da shi, wanda dukkanin wasansa da shi yake farawa. Gaskiyar magana, Manchester United ya cancanta su samu wannan maki kuma sun burge ni, wasan ya ƙayatar da ni.
Don kan wasan na jiya, dubban magoya bayan United sun yi zanga-zanga don bayyana ɓacin rai kan yadda iyalan Glazer ke jan ragamar ƙungiyar tun daga 2005. Magoya bayan sun riƙe wani kyalle mai saƙon cewar United ta siyarwa ce, tare da watan biloniya sa Jim Ratcliffe wanda ke son sayan ƙungiyar. A watan Mayun bara sai da aka ɗage wasa da Liverpool ya kamata ta buga da United sakamakon zanga-zanga da magoya bayan ƙungiyar suka yi a Old Trafford. A jiya dai kuma Manchester United ta gabatar da Casemiro a matakin sabon ɗan wasan da ta ɗauka daga Real Madrid bayan shekara 9 yana takale da Spaniya. Ɗan ƙwallon tawagar Brazil ya ce bai koma Old Trafford domin kuɗi ba. Illa zai.